Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa rundunar 'yan sanda ta rufe hanyar zuwa zauren majalisar dokokin jihar Plateau. Katsewar lantarki ya jinkirta zaman majalisar dattawan Najeriya. Har ila yau za ku ji cewa Binance zai daina hada-hada da naira. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Gaza na fuskantar ƙarancin agaji da gangan, inji MDD. Idan muka koma fagen labarin wasanni kuwa, Man United na son yin wuf da Osimhen, za ta sayar da Sancho da Victor Osimhen. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Rundunar 'yan sandan jihar Plateau ta girke jami'anta akan hanyar zuwa zauren majalisar dokokin jihar Plateau da ke garin Jos, babban birnin jihar. Wannan wani yunkuri ne na gujewa sabawa doka da oda daga wato 'ya'yan jam'iyyar PDP da kuma APC a majalisar. Mai magana da yawun hukumar 'yan sanda ta jihar Plateau, Alfred Alabo, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ƙarfafa tabbatar da zaman lafiya da lumana. Da aka nemi ƙarin bayani game da batun girke jami'an 'yan sanda akan titin hanyar zuwa majalisar da kuma rufe titin, Alabo ya bayyana cewa hukumar 'yan sanda za ta fitar da sanarwa ta musamman kan wannan lamarin. A gefe guda kuwa, magoya bayan mambobin jam'iyyar PDP 16 da kotun ɗaukaka ƙara ta kora, haɗa da magoya bayan 'ya'yan jam'iyyar APC da kotun ɗaukaka ƙara ta baiwa nasara, waɗanda har yanzu ba a rantsar da su ba, sun cika makil a gaban zauren majalisar. Majalisar Dokokin Jihar Plateau dai na fama da matsalar rashin daidaito tun bayan hukuncin kotun ɗaukaka ƙarar zaɓe da ta soke nasarar 'ya'yan jam'iyyar PDP guda 16 na majalisar dokokin jihar sakamakon rashin tsari da jam'iyyar bata da shi, yayin da kotun koli ta baiwa gwamna Caleb Mutfwang na jihar nasarar ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP. Wutar lantarki da aka ɗauke a zauren majalisar dokoki ta kawo jinkirin fara zaman 'yan majalisar dattijai a yau Talata. Sanatocin sun tsaya na wani lokaci yayin da suke jiran kamfanin rarraba lantarki na Abuja AEDC ya dawo da wutar. Zauren majalisar ya kasance cikin duhu yayin da wasu tsiraru daga cikin 'yan majalisar suke zaune suna jira a dawo da wutar. Sai dai daga baya shugaban majalisar Godswill Akpabio ya buɗe zaman bayan dawowar lantarkin. Dama dai kamfanin lantarkin na AEDC ya koka kan cewa akwai ma'aikatu da hukumomin gwamnati da dama waɗanda yake bi bashi, har ma ya yi barazanar yanke musu lantarki matuƙar ba su biya bashin da ake bin su ba. Najeriya dai na fama da ƙarancin wutar lantarki, inda ƙasar ta gaza samar da isassun wutar lantarki da zai wadaci al'umma da masana'antu. Al'ummar garin Jos na fama da matsalar ƙarancin wutar lantarki, wanda a cewar su hakan na haifar da ƙalubalen samun sauraron kafafen rediyo domin sanin halin da duniya ke ciki. Ga rahoton da wakiliyar Hadiza Ahmad Hassan ta haɗa mana.
Mazauna garin Jos sun koka kan yadda ƙarancin wutar lantarki ke tauye musu damar samun sanin me duniya take ciki ta kafafen rediyo tun shigar shekarar nan ta 2024. Matsalar wutar lantarki dai na haifar da koma baya a dukkanin ayyukan more rayuwa na yau da kullum, musamman a wannan zamani na kimiyya da fasaha. Har ila yau gidajen rediyo da talabijin na fuskantar matsalar gudanar da ayyukansu yadda ya kamata sakamakon katsewar shirye-shirye da sanadin ɗaukewar wutar lantarki ke haifarwa. Malam Murtala Yahaya mai igiya, mazaunin garin Jos, ya bayyana yadda lamarin ke shafarsa.
To gaskiya ni kamar yanayin nan ake ɗauke wuta yanzu ya shafe ni ta gurare daban-daban, amma babban inda abin ya fi na kasu ka kamar misali ɗazun nan Muna tun daga shekaran jiya ma muna cikin jin rediyo sai ka ji abin ya yanke. Ana cikin jin rediyo sai ka ji abin ya yanke. In masu gidan rediyo suka da su ce a yi haƙuri saboda matsalar wutan NEPA da ake samu, duk da ko da ba su faɗa wannan ba, mu ma mun riga mun san irin wannan abubuwan, duk da duka kusan abun kusan ɗaya ne. Amma babban inna abin da ya fi shafi na, saboda yannan abin da ya sa muke jin program a gidan rediyo, saboda ilmantuwa da karuwa da muke jin abubuwa daban-daban akan matsalolin rayuwa da sauransu.
Shi ma Abdullahi SK ya bayyana cewa tashar Unity FM na da tasiri a rayuwar al'ummar garin Jos da kewaye, wanda matsalar ɗauke wutar lantarki akai-akai ke shafar al'ummar yankin.
To dama wannan abu ne wanda muke jira. Gaskiya tsakani da Allah, saboda because of Unity tana da mahimmanci a gurinmu, birni da ƙauye ko ina ana sauraron su. To kuma sai ya kasance ana yawan samun wannan damuwan. Kowane program in za su yi, jama'a da yawa, kowane side, matan aure da suke gida da waɗanda suke waje da 'yan kasuwa da masu gona da sauransu, duk program ɗin da za su yi za ga mutum ya aje abin da yake yi yana sauraron su. To kaga why not a ce kuma ana samun irin wannan damuwan? Gaskiya is bad.
A nashi ɓangaren kuwa, Abubakar Zubairu Haruna ya yi ƙorafin cewar har yanzu ƙasarmu Najeriya tana matsayin ƙauye saboda halin wutar lantarki.
Ta har da ma matsalolin ma da ba za a iya hango su ba, duk rashin wutan nan yana jawowa. Dole yanzu kaga kamar labarai, a lokuta da yawa ma kana sauraron labarai zaka ji shu shu an ɗauke wuta a can. Kuma ta hanyar sadarwar nan ne zaka iya samun mahimman sanarwa na abubuwa da yawa ko tallace-tallacen hajoji a irin kafofin sadarwa, duk sai da taimakon wutar.
Tsawon shekaru da dama kenan a Najeriya gwamnatoci ke alkawarin kawo ƙarshen matsalar wutar lantarki, amma har yanzu lamarin bai sauya ba. Wutar lantarki dai na da matuƙar tasiri a rayuwar al'umma, musamman a yanzu da man fetur da diesel ya yi tashin gwauron zabi, ta yadda idan babu wutar lantarki sai dai ayyuka su tsaya cak. Hadiza Ahmad Hassan, Unity FM TV Jos.
To an gaida Hadiza Ahmad Hassan da wannan rahoto. Babban shafin hada-hadar kuɗin kirifto mai suna Binance ya ce zai daina musayan naira na Najeriya daga ranar 8 ga wannan watan na Maris. A cikin wata sanarwar da kamfanin na Binance ya wallafa a shafinsa na intanet, ya ce duk waɗanda kuɗin su na naira ya rage a cikin asusunsu za a mayar da shi kuɗin kirifto na wato stablecoin inda wato idan wa'adin ya cika. Matakin na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da gwamnatin Najeriya ta tsare wasu manyan jami'an kamfanin Binance a birnin Abuja. Hukumomin na zargin shafin na Binance ne da laifin ƙayyade farashin kuɗi wato na ƙasashen waje a ƙasar. Darajar takardun kuɗin Najeriya naira dai ta yi faɗuwar da ba a taɓa gani ba a tarihi tun bayan da shugaban ƙasar Bola Tinubu ya wato ƙyale kasuwa ta tantance darajarta. Lamarin ya ƙara jefa wato tattalin arzikin Najeriya da kuma al'ummar ƙasar cikin garari, abin da ake ganin ya samo asali daga cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi. Dakarun rundunar Operation Haɗin Kai wato OPHK a taƙaice sun kashe mayaƙan ƙungiyar ISWAP a jihar Borno. Wata majiyar tsaro ta bayyana cewa an kashe 'yan ta'addan ne a wani harin kwanton ɓauna da sojojin bataliya ta uku tare da haɗin gwiwar mayaƙan sa kai na CJTF a ranar Lahadi. Wata majiyar tsaro ta ce sojojin sun kai harin ne a Maula, inda ake zargin 'yan ta'addan wato masu tada kayan bayan ke hada kayan aikinsu a Ingila. A wata mai wato wata majiya kuma na daban ta ce sojojin bataliya ta 202 da aka girke a Bama sun kashe wani ɗan ta'adda a safiyar ranar Litinin. Ɗan ta'addan ya yi yunkurin kai wa sojojin hari ne a cikin duhu, amma suka aika shi lahira ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙaramar ministar Abuja ta bayyana ayyukan fasa rumbun ajiye abinci da wasu mutane suka yi a birnin da cewa babban laifi ne. Dr. Mariya Mahmud ta bayyana hakan ne bayan kai ziyarar gani da ido don shaida irin barnar da aka yi a wajen ajiye abincin da aka tatike. A shafinta na X ta wallafa cewa na je rumbun ajiye abinci a Gwagwa ta sha don tantance irin barnar da zaune gari banza suka yi a ranar Lahadi. Wannan abin ya wuce yunwa, babban laifi ne. Abin na wato abin da na gani abu ne mara daɗi.
Yanayi ne da wasu zaune gari banza suka wawushe duka hatsi da sauran kayan abinci da ke wurin. Wani ɗan kasuwan da ke unguwar Karmo da ke birnin ya bayyana cewa mutanen sun wawushe masa kayan abinci a wurin ajiye kayar wato a Karmo. Mutumin ya ce lamarin ya faru a ranar Lahadi, ya janyo masa asarar sama da naira miliyan 100. Yayin da mutanen da ke makwabtaka wato da wurin suka bayyana yanda masu fasa rumbun suka zo da makamai da suka hada da adduna da sanduna da wukake wajen fasa rumbun. To a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, shugaban hukumar agajin gaggawa na Majalisar Ɗinkin Duniya a Gaza ya yi ƙorafin cewa suna fuskantar ƙarancin kayan agaji na gangan da nufin kawo ƙarshen aikin hukumar a Gaza. Philip ya shaidawa zauren MDD a birnin New York cewa ana yada bayanan ƙarya kan hukumar ga masu ba da agaji da hukumar ke tafiyar da aikinta da shi. Mr. Philip ya ƙara da cewa dagula ayyukan hukumar zai haddasa durƙushewar ayyukan jin kai a Gaza. Ya ce yin hakan tamkar mun sadaukar da ɗaukacin al'ummar yaran da aka samar a tushen ƙiyayya da tashin hankali ne a nan gaba. Isra'ila ta gagara yin wato cikakken bayani kan zargin da ta yi wa hukumar a watan Janairu na hannun jami'anta 11 a harin da Hamas ta kaddamar ga Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban bara. To idan muka koma ɓangaren labarin wasanni kuwa, Manchester United da Paris Saint-Germain sun kasance a sahun gaba da ke farautan dan wasan gaba na Napoli da Najeriya Victor Osimhen mai shekara 25 na The Independent. Newcastle United na dab da amincewa da sabuwar yarjejeniya da Joelinton yayin wa'adin da kwangilar dan wasan mai shekara 27 na Brazil ya rage sama da shekara guda. Tottenham Hotspur ta shiga farautan dan wasan Sporting Lisbon Morten, dan wasan tsakiya mai shekara 24 na Denmark wanda ya zana tambarin Arsenal a kafadarsa. Chelsea ta yanke shawara kan kocin Brighton Roberto De Zerbi da Ruben Amorim a matsayin waɗanda za su maye gurbin Mauricio Pochettino. To kuma da wannan rahoto na wasanni muka zo ƙarshen labaran namu yau, amma kada ku manta kafin mu sallama da ku za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryen mu a kafafen sada zumunta mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Hadiza Ahmad da ta tace mana labaran, sai abokan aiki da suka sada da ku, ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a huta lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.